بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wunin Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 16 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Dan gyara ga mai gabatarwa, ina son gyara sai in manta, ba dokta nake ba, ni ɗalibi ne, ɗalibi ne. Muna fatan Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Na'am, muna haɗuwa kamar da muka saba a wannan farfajiya ga masallacin Sabana Bank a Ahmadu Bello Way a Sokoto, da muke karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi muna kyakkyawan fahimta da bayani da kyakkyawan aiki da ikhlasi, ya ba mu husnul khatima. Muna kuma addu'a Allah ya sakamako na alkhairi ga shugabanni da ke jagorancin wannan aiki da kuma dukkan masu taimakawa wajen hidima ga wannan aiki da ire-irensa a ko'ina. Allah ya haɗa mu cikin aljanna firdaus. Allah ya kare mu daga taɓewa da hasara ayyukanmu. Muna cikin suratul Isra, mun kwana aya ta 64, za mu tashi ta 65 insha Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Muna cikin bayani ne shekaran jiya game da ƙissar Annabi Adam babanmu ko da Iblis babansu, da abin da ya faru, alƙawalin da ya yi cewa lalle zai batar da bayan Allah sai 'yan kaɗan. Allah ya ce mishi ya je ya gwada, ai duk wanda ya bi shi da shi da shi za su je jahannama. Allah ya ce masa kuma a cikin babin ƙaddara ya je ya yaudari duk wanda ya samu iko cikinsu da sautin shi na kaɗe-kaɗe da raye-raye da sharholiya da shaidanci da shashanci, kamar yadda misalai suka gabata, da duk wata da'awa ta kira zuwa ga barna, wanda yana cikin bada misali irin ƙungiyoyin da ake yau a duniya masu kiran mutane ga fitsaranci, duk sun zama sautin shaidan kuma sun zama mahayan shaidan, khailihi wa rajilihi, irin su ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da suka fifita haƙƙin ɗan adam bisa ga haƙƙin mahaliccin Adamu da ɗan adam ɗin. Shi Allah bai da haƙƙi, sai dai mutanen da ya halitta suke da haƙƙi, a basu su yadda suka ga dama.
Da masu cewa suna kare haƙƙin mata, ba komi ba ne, suna son a ƙyale mace ta yi rayuwa, ta zama ta taimaka ma shaidan, ta fita yadda ta ga dama, ta yi magana yadda ta ga dama. Da kuma ƙungiyoyin 'yancin yara duk akwai su. Wai yaro da ya shekara 18 to uban shi bai da magana game da shi, sai dai kawai ya yi abin da ya ga dama. Ko addini baka iya tilasta shi ya yi addinin da kake son ya yi, sai dai ya zaɓi addinin da ya ga dama. In ya ga dama ya kafirce ma Allah, in ya ga dama ya imani da Allah. Yanzu akwai ƙasashen da ke da wannan doka, yaro da ya kai 18 baka da ikon ka ce mai ya tashi ya yi sallah. In ya ji kiran sallah ya ga dama ya je ya sallah, in bai ga dama bai ya bari. In ka ce mai ka matsa mai ya yi sallah, ya kai ka kotu. In an je kotu a yi maka tara, ka shiga 'yancin shi. Abin da ake ciki kenan a wasu ƙasashe. Kuma ƙasashen Larabawa akwai wanda suka riga sun ɗauki wannan shigantaka, cewa a ba mutane dama su yi auren jinsi, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Duk wayannan sautin shaidan ne. Balle daɗa a hanyoyi da suke bi na buga abubuwa a rubuce da na sauti da na bidiyo masu ɗauki hankali daga bin Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan Allah ya ce ma shaidan ya je ya yaudari wanda ya ga dama da wa'annan abubuwan. Ga wasu nan sun ƙware, yanzu ma shaidan ya bar musu aikin nashi, suke tsarowa, suna ƙirƙirowa, suna ƙarawa. Wa sharikuhum, kuma Allah ya ce masa ka je ka yi tarayya da su fil amwali, a cikin dukiyoyi, a yi ta ƙirƙiro hanyoyin samun kuɗi haramtattu, a yi kuma ƙirƙiro wurin kashewa na haram, a ƙirƙiro hanyoyin lalacewa da fitsara ta hanyar kuɗi da tsafe-tsafe da sauran shirke-shirke da ake yi. Wal auladi, da 'ya'ya, wurin 'ya'yan ma yana nan yana aiki. Kwanan ga daga wani postin cewa Germany a ce sun gabatar da tsarin da suka fito da shi ko fasahar da suka fito da ita, na'urori na ƙyanƙyasar jarirai, na'urori na ƙyanƙyasar jarirai, kuma har ana nuna misali. Yanzu ƙwarewar tasu wai sun kai duk abin da yaro ke samu cikin mahaifar uwarshi sun yi bincike, sun yi bincike, sun gano abubuwan da ke ciki, sun yi nasu tsari. Saboda haka kawai in aka samo aka zo maniyin nashi da nata aka sa ciki, za a ci gaba da kula da jaririn, da je ta yi ta harakar ta, shi ma ya ta harakar shi. Wai kuma da yadda kake son yaron ya kasance haka za a tsara shi a cikin wannan na'uran. In fari kake son ya hito, in baki kake son ya hito, idanun shi ma in masu haske ne ko masu ruwan kwai ne ko masu ruwan ganye ne, irin kalolin idanun Turawa. Kasan suna da idanu Allah ya musu kala-kala, ga su nan kala-kala. To wai haka za a tsara shi. In kana son ya yan shirya nan haka za a sa na'ura duk ta dan jujjuya abubuwa a samu. Kuma ko ina hake wai kana iya kallon jaririnka yadda ya tashi, yadda ya kwana a waya ka za a yi a haɗa shi da waya connection, ko da yaushe kana iya duba ka gani abin da yake ciki. To duka daga nan me ake son a yi? Ni ce to sai saura in kana son kamar sai dan aljanna, kamar sai dan aljanna. In kana son kamar sai dan wuta, kamar sai dan wuta. Ka gani ga wannan shi da ma manzo Allah ya gaya mana ko kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Don haka mu dai muna ji, mun kuma ji sun faɗi, muna nan muna sa ido, Allah dai na ganin su. Duk wanda ya ma Allah shishigi, wanda ya ma Allah ganganci, shi zai zo ya raki wata rana. Don haka ba su iya da ya wuce matsayinsu na mutane, ba su dai ba su yi kansu ba, kuma za su iya yin wani ba. Su dai abin da suke iya. Wastafziz man istada'ata minhum bi sautika wa ajlibi alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikuhum fil amwali wal aulad wa'idhum, kai ta musu alƙawulla na ba matsala, kowa yadda ya ga dama ba matsala. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba abin da shaidan ke musu alƙawali su mabiyan shi in ban da rudi.
Kawai yana nuna musu ba komi ba komi, kawai sai mutum ya mutu, sai ga shi gaban Allah, mala'iku su tada shi a mai tambayoyi, bai san komi ba. Nan ko duniya yana ganin ya san komi, har ya kirkiro abubuwa na kyankyasa jarirai. Ayya, baka kirkiro komi tunda baka gano Allah da ke yin abin ba. Kun ba su iya busa mu jajiran rai, ba su iya ƙayyade musu kwanakin da za su yi, yaushe za su mutu, ba za su iya ba. Ba za su san halayensu ba, me za su yi, na kirki ne ko ba na kirki ba ne. Don haka komi mutum zai iya yi, sai dai ya iyaka ikon da Allah ya bashi. Yasa ya ce manista da'ata, akwai abin da baka iyawa, dole ka bar shi ka sallama. Inna ibadi, sai ce lalle bayina, a kajin Allah kenan, Allah ka sanya mu cikin su. Ibadullahi al-mukhlasina kenan, ko mukhlisina, kowanne ya zo, kowanne cikin bayan Allah. Mukhlasina wanda Allah ya zaɓe ya wanke su, ko mukhlisina masu ikhlasi wanda ba su komi sai yadda Allah ke so kuma don Allah. Laisa laka alaihim sultan, Allah ya ce ma Iblis baka da hujja, baka da ƙarfi a kansu, ba abin da zaka yi da su. Wallahi man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda da Allah ya shirye shine shirye, shedan bai isa ya batar da shi ba. Don haka mai ta roƙon Allah shiriya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma adait, wa qina sharra ma qadait. Har zuwa ƙarshe. Tana cikin addu'an da aka yi wurin wuturi, ko ya koya ma Hassan jikansa, manzo Allah ya koya ma Hassan wannan addu'a a cikin alqunut. Bayan ka yi sallan ka gama kira'a ga raka'a ta wuturi, kana iya yin ta ko ba cikin azumi ba, lokaci lokaci, ba ko da yaushe ba. Kana cewa Allah ka shirye da mu cikin wanda ka shirye, ka ba mu lafiya cikin wanda ka ba lafiya, ka kare mu shirin abin da ka hukunto. Duk irin wannan abubuwa na shaidan yana ciki neman tsari daga Allah. Wakafa bi rabbika wakila, kuma Allah mahaliccinka ya isa ya zan wakili. Abin da ake cewa wakili shine wanda zai tsaya maka, ko kana nan ko baka nan, shi zai tsaya madadinka ya yi maka abin da duk ya kamata. To ka san akan yi wakili cikin mutane ko? Kana iya sa wani ya wakilce ka wurin taro ko wurin wani aiki ko wurin wani bayani. To akwai wakilin da ya kai Allah tsaya maka? Duk wanda za ka wakilta, kana iya wakilta wanda bai kai ka iya gabatar da abu ba, kana iya wakilta wanda ya yi daidai da kai, kana iya wakilta wanda ya fi ka iya abun da za a yi. To amma dai shi Allah in ya wakilce ka shi kenan an gama, ya tsaya maka a wajen komi naka. Don haka mai son Allah ya zama wakilinsa ya zan cikin ibadallahi al-mukhlasi. Kaga ya rufe wannan aya da wannan suna. In ka saba da ikhlasi a cikin zuciyarka, ka samu zuciyarka ta tsayu ga Allah, duk abin da za ka yi kana yi yadda Allah ke so kuma don Allah, to za ka samu taimakon Allah, sai ya wakilce ka a cikin komi. Kamar yadda ya faɗa cikin hadisul qudusi, ruwaya ingantacciya, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabdishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, har zuwa ƙarshen hadisi. Allah subhanahu wataala ya ce bawana bai taɓa kusanta na da abin da nufi so ba kamar ya kiyaye farilla, abin da Allah ya wajabta maka kiyaye na aƙida, na ibada, na mu'amala tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayin Allah. Ya ce kuma bawana ba zai gushe yana kusanta na da nafiloli ba, bayan ya kiyaye farillai sai ya ta ƙarawa da nafila. Azumi yana farilla ya haɗa da na nafila, sallah yana ta farilla ya ƙara da ta nafila, sadaka yana ta farilla ya ƙara da ta nafila, hajji haka nan da sauran ibadoji. Ya ce to in mutum na ta yin haka nan har sai ya kai matakin da ina son shi, sai a yi mai rijista, Allah ya sa shi yana son shi, yana cikin masoyan Allah. Aiko in mutum ya samu haka shi kenan, Allah ya wakilce shi. Allah ya ce zan zama jin shi da yake ji da shi, sai Allah ya je mai abin da bai ji, Duk abin da ake kitsa masa ana can ana mitin ɓoye bai ji, shi Allah ya ji mashi. Allah ya wakilce shi a wurin, sai ya zama wakilinsa mai ganin abin da bai gani, sai ya gane masa abin da bai ganin makansa ba. Ana can ana kulla kaza, ana kulla kaza, shi bai gani ba, amma Allah ya ganin mashi. Ya zama mashi hannun da yake kama abu da shi, abin da bai iya kamowa ya jawo ma kanshi, sai Allah ya jawo mashi, ya wakilce shi a hannunsa. Sai ya zama kafa shi da yake tafiya da ita, sai ya wakilce shi inda bai iya takawa ya je, sai Allah ya wakilce shi ya je ya yi masa abin da yake so. Ya ce wallahi in ya nemi tsari na zan tsare shi, wallahi in ya roƙe ni zan karɓa mashi. Daɗa me ya rage maka? Wa kafa bi rabbika wakila. Allah ka azurta mu shiga cikin wannan. Shi yasa wannan addu'a take da muhimmanci, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu madalla da shi matsayin wakili. Lokacin da Allah zai da maƙiya Allah za su jefa annabi Ibrahim wuta, ita ya karanta. Lokacin da mumine suka hito yaƙin Uhudu sun sha wahala, kafirai suka ce a koma a karkare su, za aka ba su labari suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka duk abin da ya dame ka, ka tsaya nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka ci gaba da bin hanyoyin da suka dace. Allah ka yi muna gata. Na'am.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce rabbukum, Allah mahalicinku, wannan da an wakilinku in kun tsaya gare shi, allazi yuzji lakumul fulka, shine wanda yake hore muku jiragen ruwa a cikin kogi, a cikin teku. Allah subhanahu wata'ala cikin tausasawarsa ga halittarsa da yadda yake hore musu abubuwa, to shine ya kawo musu wannan hanya na tafiyar da jirage akan ruwa. Litabtagu min fadli, saboda ku nemi falalarsa, kuna kai da komo a cikin tekuna da jirage. Allah shi ya hore muku wannan. In ba haka bai yiwa su zauna akan ruwa su yi tafiya. Ga ka kai da adam baka yi nauyin jirgin ruwa ba, amma baka iya zama akan ruwa. Amma sai ka ya hore maka shirya abin da za ka yi ka hau jirgin, ka ɗauki kaya masu yawa ka kai can, ka ɗauko daga can ka kawo nan bisa ruwan kuma. Kaga duk wannan horewa Allah ce. Allah shi ya hore muku wannan. Ba ku isa ku yi wannan tunanin ba sai da Allah ya tsara muku yadda za ku yi, har kuka zo kuka iya yi. Kuma duk kayan aikin da za ku haɗa ku yi duk kayan Allah ne, ba ku kuka halicce su ba. Don haka shi ya yi muku jirgin ma kawai. Litabtagu min fadlihi, dan ku nemi falalarsa. Me ya falalarsa anan? Dukiya. Ku nemi abinci. Wa san iyakan masu cin abinci wajen wannan jiragen da ke ɗauka kaya teku? Ai Allah kaɗai san iyakarsu. Direbobi ne, fasinjoji ne masu zuwa da dawowa, 'yan dako ne masu saukewa, masu lodawa, duka bayan Allah ga sunan da yawa suna nema. Ya tabbata ana neman falalan Allah a cikin wannan. Innahu, lalle shi Allah, kana bikum rahima, ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Kana bikum rahima, wato tausayin da yake muku kan babu bai tausayin kowa sai ku. Don haka ya yi taƙadim ma haqquhu ta'khir, wanda ya takaici rahama shi gare ku. Babu wanda ya sha rahama Allah cikin bayan Allah kamar mutum, babu shi. Ga yanan kuma za mu zo a yi gaba kaɗan mu ji. Sai Allah ya ce
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
To falalan nan da Allah ya mabayi ya hore musu jiragen ruwa, me ya kamata su yi? Su gode ma Allah, su bauta mai shi kadai. To sai ga wasu kuma na wata ɗabi'ar da bata dace ba. Wa idza massakum ad-durr, Allah ya ce idan wata cuta ta shahe ku fil bahar, a cikin teku, ma'ana in kun ga wata matsala ga ku cikin ruwa ana tahiya lahiya lau, sai ku ga musiba ta taso, kamar igiyar ruwa ta taso tana juyawa, jirgi na neman ya yi mi ya kife yaho.
Sai wayanda kuke bauta ma banda shi sai su bace muku. Da kuna bautan gumaka, Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauransu. Su mushrikan fa na daɗin sun san akwai Allah, suna kuma bauta ma wani Allah wai dan su kai su kusa ga Allah. To idan suka shiga ruwa cikin jirgin ruwa, idan jirgi na tangali zai faɗi, sai su kama kiran Allah guda. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Haka Allah ya ce a Ankabut, idan suka hau jirgin ruwa sai su kama bauta kiran Allah shi kadai, suna masu ikhlasi shi kadai, ba su hada shi da Lata da Uzza. La in anjaita min la min hadha lanakunanna min ash-shakirin.
لنكونن من الشاكرين.
Allah in ka tsirar da mu daga wannan, wallahi za mu zama cikin masu godiya. Shine ya ce idan musiba ta same ku, dalla man tad'una, sai wanda kuke bauta musu bace, sai ku ga kun bace, kun bar tunawa da su, illa iyyahu, sai shi kadai. Falamma najakum ila albar, lokacin da ya tserar da ku kuka dawo tudu, kuka taka kafa, kuka ji ƙasa kuka taka, a arattum, sai ku bijire ma Allah, ku ce ai akwai wasu allolin bauta ban da shi. Da kun ce la ilaha illallah kuna cikin ganin musiba, amma yanzu kun zo kun samu tsira daga kun hito, shikenan kuna ganin cewa ai yanzu ba matsala, ana iya bauta ma wani kuma banda Allah. Wa kana al-insanu kafura. Allah ya ce mutum, lalle mutum ya kasance mai yawan kafirci, mai butulce ma Allah, bai godiya ga Allah. Anan Hafiz ibn Kasir rahimahullah ya ba da misali wani abu da ya samu wani daga cikin mutanen jahiliya, Ikrimatu bin Abi Jahal, kahin ya musulunta. Kun san baban shi dai shine manzo Allah ya ce Fir'auna na wannan al'umma, Abu Jahal din. To dan shi ko ai kaga sai dai taimakon Allah, a ce ya bi Allah, ya bi manzon Allah. To yana nan tare da uban nashi, da shi ake yana taya shi ta'addanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya kai mu shekara ta 8 da hijira, manzon Allah ya zo ya ci Makka da yaƙi, ya karɓe ta gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, can baya na ɗan karanta tarihi sulhun Hudaybiya ko, wanda aka yi ƙa'idoji na cuɗanya da aje yaƙi shekara nawa? Shekara nawa aka yi sharaɗi a aje yaƙi tsakanin shi da su? Shekara wa shugaba shekara 10. Shekara 10. To ai ba a shekara 10 ba suka tada alƙawali. Shekara ta 6 aka yi alƙawalin ko? Da ta 7 zuwa ta 8. Ai shikenan sai gashi wasu cikin ƙauyawan da suka shiga ƙalƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawalin shi, sai suka yi rikici da wasu ƙauyawan da ke tare da mushrikan Qurayshawa. Sai su wayannan ƙauyawan da ke tare da mushrikan Qurayshawa sai suka je suka nemo agajin su, su zo su kawo musu ɗauki. Sai suka ce a ba su zo, amma ga makamai nan sun taimaka musu da su. Sai suka ba su makamai, sai suka je suka yaƙi mushrikan da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alƙawalin shi. Su ko suna ganin an taɓa su kuma da hannun mutanen Makka, sai suka yi sauri suka zo suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ji alƙawalin da aka yi, mu fa tare da kai muke, gashi can sun zo sun kawo makamai, an zo an yaƙe mu. Sai manzon Allah ya ce to a shirya. Shine sanadin manzon Allah ya ce tunda sun walwala alƙawali babu lamuni, sai ta da sojoji 10,000 aka je aka anshi Makka din gaba ɗaya. Alƙawalin da aka yi na a dakatar da yaƙi, ka san hikimomi na Allah da ya ba manzon shi a aji yaƙi a huta. To wannan ɗan aji yaƙin da aka yi shekara 10 aka ɗiba, shekara 2 kawai aka yi sai ya zo ya anshi Makkan gaba ɗaya. To sai ire-iren su manya-manyan shaiɗanunsu, wa'yansu kam sai gudu. Wa'yansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ya yahe ma kowa, amma banda wane da wane da wane, ya ƙirga wasu ya ce su kan duk inda aka kama su ko cikin harami ne a kashe su. To ya kira ma yana cikin wayanda yake ganin bai samun sauƙi in Annabi ya kama shi. Sai ya gudu, sai ya je hau jirgin ruwa zai je Habasha, can ƙasar da ba ta musulmi ba, ya ban Makka kenan. Ana cikin tahiya sai guguwar ruwa ta taso, jirgi na tangaɗi yana tangaɗi. Sai ji mutanen da ke ciki suna cewa wallahi in kuna son mu tsira kan mu kira guma kanmu. Kun san Allah nan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa abi shi kaɗai ya kamata a kira, in ba shi ba wanda ya isa hishe mu. In dai nan cikin ruwa ne shi ɗaya ke iya aiki ya hishe mu. Sai ya ce a'a, shi kuma gashi yana gudun annabin gada yake kira zuwa ga Allah. Sai ce cikin zuciyar shi ya ce wallahi in dai shi kaɗai ke amfani nan cikin ruwa, To wallahi ko ba mai amfani tudu in ba shi ba. Sai ce cikin zuciya ce, sai ce yayi alƙawali in dai Allah ya hidda shi ruwan ga lahiya, wallahi zai koma wurin Annabi Muhammad ya karɓi musulunci. Ya ma aji batun gudu. Kuma ce ya san in ya je ya yi mai mubaya'a zai same shi ra'ufar rahima, zai cin mai ya san shi da rahama, zai yahe mashi. Allah ya taimake shi ku jirgi ya tsallake. Da aka tsallake shi kan ya sake dawowa, ya zai cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi bayani, ya yi kalmar shahada. Ai sai gashi ya zama cikin manyan kwamandoji da suka taimaki addinin musulunci wajen yaƙe-yaƙe. Dan in dai ba Khalid bin Walid ba, mafi yawan kwamandoji to kaji sunan shi, in bai zanna biyu bai zanna uku, wanda suka yi yaƙi har zamanin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya kasance shi kam ya tuban mu Allah. To Allah ya ce wa kana lil insanu kafura. Mutum inda yana nan ordinary shi bai garwaya da imani ba, to bai da godiya ga Allah. Allah ka raba mu da wannan ɗabi'a. To Allah ya ce
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Ba suna cikin ruwa suna kiran Allah shi kadai ba, suna ganin nan ne zai taimaka musu. Sai ya ce musu afa amintum, yanzu kun amince an yakhsifa bikum janibal barri, ya kisfe muku gehen tudu. Idan kuna ganin can cikin ruwa kun je kun shiga ruwa kun ga matsala kun kira Allah kun tsallake, to yanzu in kun dawo tudu kun kama shirka, to kuna ganin nan cikin nan bisa tudun Allah bai iya kama ku? Kuna nihin can ɗaya Allah ke da ƙarfi, nan in aka taka tudu bai da abin da zai yi. Ba ku san nan tudu ɗin ba yana iya sa ƙasar ta tsage ku faɗa. A yadda kuka san ruwa na tangali babu aminci, to nan ma ƙasa fa in Allah ya kawo haɗarinta ita ma akwai haɗarinta. Akwai haɗarin ruwa, akwai haɗarin tudu. Kun amince Allah shi kama ku akan tudu ya kisfe ku, ko kuna akan dawakinku ko kuma shanunku ko wasu abubuwan hawa, yana iya sa ku ta yi kulikulin kubura da ku. Aw yursila alaikum hasiba, ko kuma ya turo muku iska mai halbin duwatsu, game yadda duka an gani ga Fir'aun, ga Karuna can an sa ƙasa ta tsage ya fada, ga Adawa can an turo musu iska ya gama da su, ga mutanen Annabi Lut an juye ƙasa da su, sannan an biyo su da ruwan duwatsun jahannama, hijaratun min sijil. To ku kuna ganin bala'in Allah in ya tashi tahowa kuna ganin cikin ruwa ɗaya yake? Ai akwai shi kan tudu ma. Thumma la tajidu lakum wakila, sannan in ya tashi kama ku akan tudun ba ku iya saman ma kanku wakili, ma'ana wanda zai tsaya muku ya kare ku, babu shi. Shi Allah ne kawai wakili na gaskiya. Amma duk wani abin da kuka dogara da shi na gumaka da ta Allah ta taso ba abin da za su yi, dama ba su komi. Ku kuka yi abin ku kuka aje kuna shaha musu mai, ba su kuka, ba su dariya, ba su mahalki, ba su gani, ba abin da suke yi. Saboda haka ba za ku samu mai iya kare ku ba ya tashi kama ku akan tudu. Kamar yadda ya ce aw amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur.
فإذا هي تمور.
Kuna ganin Allah subhanahu wata'ala in ya tashi kama ku bai iya juye ku da ƙasa? Allah mai iko ne akan komai. Allah shi kare mu. Na'am.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم.
Na'am, fa yughriqakum. Ka tashi fa yughriqakum sai ka hada su.
فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah ya nuna musu ko ina yana iya mi, yana iya kama su. Ya ce to in kuna ganin can cikin ruwa ne Allah ke iya kama ku, to in kun tawo tudu ma yana iya kama ku. Ga wata kuma sabuwar magana, ya ce am amintum, ko kun amince kuna ganin akwai tabbas an yu'idakum fihi taratan ukhra, Allah ba zai iya maishe ku cikin ruwan ba wani lokaci. Ah, sun ce in sun sauko tudu sai su kama shirka. Ya ce to tudun ma ai ba ku hita hannun Allah ba. To a kaddara ma tudun kun zauna lahiya, to kuna ganin bai yiwuwa kuma wata rana ku sake buƙatar shiga ruwan?
Tunda shekaran jiya kuna cikin ruwa kun ga matsala kun tsaya gare shi kadai ya tsallakar da ku, kun koma gida bisa tudu kun kama shirka, to ba ku sake shiga ruwan ne? Ai wata rana in kasuwanci ne za a ce kuma a yi me? A sake komawa a yi fatauci, kuma ruwan za a shiga. To kuna ganin in kun yi ma Allah rashin da'a haka da rashin kunya, in kun sake shiga ruwan bai tunawa da abin da aka yi can baya ne? Allahu akbar. Ka ji magana malam ta hankali ta hikima, yadda za ka dai fahimci kai bai kamata ka bauta mu kowa ba sai Allah. In dai kana ganin cikin ruwa yake da iko, to ko ka hito ruwan ai wata ran za ka koma kuma za a gamu. Saboda haka abin da Bahaushe yake cewa in dai kai na yawo, sanda na yawo, wata ran za a yi bi, za a haɗu ai. Saboda haka abin da yake kawai ka a fara. Saboda haka ba ku ganin za ku sake komawa. Ai Allah na iya sa muku buƙata ko ba ku tashi shiga ruwan ba, in ya so kama ku cikin ruwa yana iya sa muku buƙatar yin tahiya kuma sai an shiga ruwan, sai ku je can ku shiga ruwan sai ya kama ku. Don haka to ina mahita yanzu? Kawai a bi shi kawai. An yu'idakum fihi, ba ku gani yana iya maishe ku ciki taratan ukhra, wani lokaci na daban. In kun je ruwan kuma fayursila alaikum qasifan, sai ya turo muku iska mai bala'in ƙarhi mai kakkarya abubuwa, wanda zai karya jirgin ma ya ragu-ragu da shi, ku fada cikin ruwan shikenan. Fayyugriqakum, kaga sai ya nutsar da ku. Idan ya turo qasif, iskan da ke karya komi ya cimma, to batun jirgin da kuke takama da shi, iskan sai ya zo ya kakkarya shi. To idan ya karya shi sai yaya? Fayyugriqakum, sai ya nutsar da ku bima kafartum bi sababi kufrikum, saboda kafircin da kuka yi. Summa la tajidu lakum, sannan ba za ku samu gare ku ba alaina akan mu wanda zai rinjaye mu bihi game da shi wannan tabi'a wanda zai biyo da taimakonsa. Idan Allah ya kama ku da wannan fuska, ba ku da wanda zai iya zuwa ya taimake ku, kun nutse cikin ruwa ya hito da ku. Gumaka dai dama an baro su gida, in ma ana tare da su da ku da su duk kun nutse cikin ruwa. To ina magana taimakon su? Allah shi ke taimako, kun riga kun yi mishi butulci. Saboda haka kawai ku lura da kyau, ku gane cewa babu kowa da za a dogara da shi a bauta mai sai Allah. Na'am.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce walaƙad karramna bani Adam, kuma haƙiƙa mun karrama ɗiyan Adamu, wato mun daraja su. Su wane ne banu Adam? Mu ne hago? Mu ne mutane. Alhamdulillah, Allah ya ce ya daraja mu. Wa hamalnahum, kun mun ɗauke su fil barri a cikin tudu, wal bahar da kuma a cikin ruwa, cikin teku. Allah ya ba ɗan Adam abin da zai hau yana kan tudu, Allah ya ba shi abin hawa a cikin ruwa, ko ina Allah ya hore mashi. Menene abin hawanmu a cikin tudu? Taɗi wancan lokacin ba a yana lisahuwa, amma yanzu kam ga sanan Birjit. To ana tahiya akan me? Kafafuwa. Ai su ma na Allah ne ya bamu. Aka zo aka samu dabbobin da ake hawa, jakuna, alfadarai, dawaki, raƙumma, har da shanu wasu na hawa da sauransu. Aka zo kuma aka yi keken doki, amalanke ko, wadda za a ɗaura doki ya ja ko jaki ya ja. Har yanzu nan wasu makwauta in ka shiga nan Nijar makwauciyarmu kaga yadda suke more majaki, in ga ma sai ka ga mu ashe sun ban mu baya, talakawan mu nan sai ka ga mutum sai dai ya ta fama da ɗaukar kaya, in ba yanzu da Allah ya hore aka samu mashina masu ƙarfi ba. Amma su can yanzu sai ka ga mutum ya yi amalanken shi mai kyau, ya haɗa jakuna ne guda biyu ya ɗaura musu, kaga kayan da suke ɗaukowa daga daji, in gaya maka sai ka ce sun wakilci a kori kura. Kuma suna ɗaukan mutane suna fasinja da su a kai cin kasuwa, a sauko kaya a kai, a ɗauko mutane a kai.
Wani ƙauyuka ma da ba mota ba ta shiga, irin shi za su sa, ko asibiti ne, lalura asibiti ta taso, su za a yi hayarsa su ɗauki marar lahiya a hankali a hankali sai a kai shi asibiti a gari. Kuma har da danjan nan da ake sa mota ana sama.
Suna sama linki.
Suna sama, ƙa'ida ce ma a sa, saboda ko cikin dare mota in ta hasko su sai ta san cewa akwai su a gabanta. Dole ne kai mai jaki ka yi wannan triangle ɗin ka sama amalankinka a bayan jaki. To saboda haka ka gama abin hawa ne. To aka zo aka kai ga mota, tun ana ta katako da sauransu, yau daɗa motoci kala nawa ke gare mu? Duka waye hore? Allah ya hore. Kai kana iya zuwa an baka gane baka ta yaban bature. Eh, bature ya yi ƙoƙarin da Allah ya bashi, amma ka tuna waye baturen nan, kayan me yake amfani da su? Kayan Allah ne. Ƙarahunan nan Allah ya ce ya saukar da ƙarfe, wa anzalna hadida ko akwai suratul hadid ma gaba ɗaya cikin Qur'ani wanda muke a can unguwar rogo, suratul hadid. To kaga ƙarahunan na Allah ne. Sannan kuma man fetur da ake sawa, ina suka ɗebo shi? Cikin jinin jikinsu? Oho, ƙasa aka ciro shi da gas da ake samun abubuwan hawa. Har aka zo ga jirgin sama ana tashi a kan shi. Yanzu ana mahalkin ma a yi mota mai hika-hikai mai tashi, ita ma mota ta tashi ga tayoyi, in ta tashi sama, in ta sauko kuma ga tayoyi ta yi tafiya cikin gari. Yanzu shi ita ake mahalki. To duka wannan Allah ne ya hore. Allah ya ce wa hamalnahum fil bar, mun ɗauki ɗan adam akan tudu, ya tahi ƙasa, ya hau abin hawa ƙasa, ya hau abin hawa ya tashi sama. Tahiyar da za a yi watanni sai ya je ya yi ta cikin awanni. Ka gani, ashe Isra'i da aka yi lokacin mushrikai suna ta mamaki, to gashi an yi wani abu da ya kusa da haka, ya yi kama da haka, zance ba kusa ba. Inda wancan dabba aka ɗauko da mala'ika Jibrilu aka hau aka tafi, shi wannan buraka aka ce yana tafiya ne iyakar ganin shi yake saukewa in ya ɗaga kafafuwan shi, da ya ɗaga kafa iyaka inda ya hango can zai sauke kafa zul zul, shi kenan take an kai. To kaga har yanzu ba a cin mashi ba, ai jirgi bai kai shi gudu ba. Wane shi jirgi da zaka hango abu sai a yi ta tafiya a hankali a cimma wurin, amma shi da ya daga tsul sai inda iyaka ganin shi. To ko da iyaka ganin ɗan adam ne, ai wurin na da nisa. To don haka Allah ya hore mu ɗan adam wayannan abubuwan hawa. Wal bahar, kuma ya ɗauki ɗan adam bisa ga wato ruwa, shi ma teku. Tun ana hawa akan gorina, ana hawa akan gorina ko? A to aka zo ana yin kwale-kwale da sauransu. Yanzu an ma yi masu injin muka, injin muka an yi su kala-kala, akwai manya-manya ƙwarai, akwai matsakaita, akwai ƙanana, akwai wanda mutum ɗaya zai hau ya tashi ya keta da gudu, ka har ma ya yi mota gudu. Duka wannan Allah ne hore ma ɗan adam. Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta ɗan adam, mun azurta banu adama da abubuwa masu daɗi wanda yake ci. Duk abin da ke duniya na ci da shuke-shuke da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, duk saboda ɗan adam Allah ya yi su. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce shine ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, kaga duka, kamar yadda ya faɗa a can suratul Jasiya, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, duka ya hore muku abin da ke sama da ƙasa duka da gare shi.
وما في الأرض جميعا
Me daga sama? Ruwan sama su sauko ƙasa, arziki ya fito. Wa zai ci shi? Mu ne da mu, mata'an lakum wa li an'amikum, da mu da dabbobinmu. Su mu ci arzikin da ya fito daga sakamakon ruwa, dabbobin ba su ci, in kuma suka ci mu kuma mu ci su. Kaga abin ya koma gaba, ya koma gare mu, mu za mu canye su su yi kiba su yi kyau, mu yi amfani da su.
Namu.
Saboda haka Allah ya girmama dan adam. Wa faddalakum wa faddalnahum, muka fifita su banu adama ala kathirin, akan da yawa, mimman khalaqana, daga cikin wayanda muka halitta, tafdila, fifitawa. Kathirin, Kenan akwai wasu kathirun ko qalilun da akwai magana.
Na'am.
To don haka malamai sun tattauna, su sai hujja da wannan aya, suka ce wannan aya ta nuna ɗan adam ya yi mala'iku daraja. Babban magana kenan. Dama manyan halittun mala'iku ne, mutane, aljannu. To su aljannu ba sai ai muhawara ba, banu adam suna gaban aljannu. Iblis da ya yi wannan ƙarya ya mai da kanshi baya da shi da mutanen shi da shi da ɗiyan shi. To saura mala'iku. To da mala'iku da mutane wanne ne fi daraja? Malamai sun tattauna. Wasu sun ce mala'iku sun fi mutane, wasu suka ce mutane sun fi mala'iku, wasu suka ce a'a, salihan mutane sun fi mala'iku, amma shakiyan mutane kan wane su su gwada kansu da mala'iku? To menene ke tsakanin mutane da mala'iku? Mala'iku an halicce su ne da haske asali, mu kuma an halicce mu ne asali da laka. Da haske da ƙasa wahi? A haske ya fi, babu saɓani, haske ya fi, haske ya wuce batun ƙasa. To amma su mala'iku da aka halicce su da haske, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce ai Allah na iya fifita abun da aka yi shi da abun da bai kai abun da aka yi wancan bai fifi kuma daraja. Allah ya yi su da haske, mu kuma an yi mu da laka. To bai hana kuma Allah ya fifita waɗanda aka yi da lakan, tun da yanzu ba laka bace. Ba laka bace yanzu. Yanzu sun koma mutane masu ruku'i, masu sujada, masu imani. To su mala'iku, kamar wata ruwaya da aka rawaito daga sahabi Salman al-Farisi, mai ce ma khalaqallahu khalqan akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halicci wata halitta wadda ta hime daraja ba kamar annabi Muhammad, babu ta. Sai mai saurare shi ya ce wa hatta Jibrila wa Mika'il, hadda mala'ika Jibril da Mika'il. Ya ce wala Jibrila wala Mika'il, hadda su. A ta'arifa ma Jibrila wa Mika'il, ka san ma me ake nihi da mala'ika Jibril da Mika'il? Inna ma huma khalqun musakhkhar ka shamsi wal qamar. Yace ai su halitta ce da aka horarra kamar rana da wata. Yace mala'iku kamar rana da wata suke, haka Allah ya yi su, ya hore su su yi abin da yake so, ba su da ma damar su saba ma Allah, ko da za su so, ba su ma yadda za su so saban Allah. Don haka ibadar da suke ma Allah kamar numfashi ne ga ɗan adam. Yanzu kai numfashin da kake yi sai ka shirya, haka yake tafiya ɗabi'atan. Saboda haka duk bautar da mala'iku ke yi suna yin ta ne matsayin ɗabi'a, ba su da wani zaɓi, abin da Allah ya halicce su kenan. Amma kuma ya siffanta su ibadun mukramuna, bayan Allah ne masu girman daraja, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna
ويفعلون ما يؤمرون.
ba su saba ma Allah. To haka suke, ba su da wani abin da zai zama su saba ma Allah akan shi. Saboda haka ya ce ina ƙara tabbatar maka Allah bai halicci wata halitta da tafi daraja gare shi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka wayanda suka fifita mala'iku sun kalli abin da aka halicce su da shi, haske. Na biyu, sun kalli cewa su gaba ɗaya ba su saɓon Allah, kuma tasbihi suke ma Allah dare da rana, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Tasbihi suke dare da wuni, ba sa yankewa. Sannan kuma annabi ya gansu a wata sama, duk inda ka duba mala'ika ne, babu wurin masoka tsinke face akwai mala'ika, ko yana tsaye yana bauta ma Allah, ko yana mai ruku'i, ko yana mai sujada. Gaba ɗaya kun ba su bari har iyakar rayuwar da muke cikinta. Saboda haka su ibada suke tukuru, kun ba sa gajiya, la yas'amuna, ba sa kosawa da ibada. Yace to wanda aka yi shi da haske kuma aka hore shi ga ibada, kun bai canzawa, bai ma san sabon Allah ba, ya za a kwatanta shi da wanda ke kashi, yana fitsari, yana janaba, yana ciyo, yana lafiya, yana shirka? Akwai cikinsu masu shirka, akwai cikinsu wanda ke zina, akwai cikinsu masu luwaɗi, cikinsu akwai masu ƙarya da sauransu. Ga sunan garwaye da masu minna salihu da wa minna duna zalika. Ya ce ba a zaba daidai haka nan. Sai ya ce mala'iku sun fi. To su ko wayanda suka ce mutane suka fi, musamman salihan mutane, suka ce mala'ika ba a garwaya shi da abin da ke sa ya sabo ba. Don haka ibada shi ɗabi'a ce kamar numfashi ga ɗan adam. Amma shi ɗan adam an sa mai sha'awa da kwaɗayi Da son tarawa, da son kaza, da son kaza, da son kaza. Kuma duk da haka aka sa mai doka, aka ce ga yanda ake so, ga yadda ba a so. To duk wanda ya tsare, to ibadar shi ta hi tsada bisa ga ibadar mala'ikan can da ke yi akan ɗabi'a. Akwai mashiga a nan ko? Yawwa. To don haka Shekul Islam bin Taimiyya rahimahullah da almajirin shi Ibn Al-Qayyim da ire-iren su masu ta haƙiƙi na ilimi suka ce lalle salihan bayi mutane sun fi mala'iku daraja, saboda su wa'yancan mala'ikun ga yadda Allah ya su, su ko mutane ga sha'awa da aka samu su, amma aka samu wanda suka tsaya ga bauta Allah, wanda suka tsaya ga bauta Allah suka samu tsalki mai kama da na mala'iku, to lalle sun abin nan. Ga hadisi manzo Allah ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya kware da Qur'ani yana tare da mala'iku jakadun Allah, su ma na musamman ne. To Shekuna Usaimin dan shine Ibnu Taymiyyah zamanin mu, da ya shigo shi kuma wurin da ire-irensa suka yi, shi kuma sai shiga ya raba biyu. Ya ce shi abin da yake gani cikin banganun da ya karanta na malamai, a raba a ce in dai farkon tashi ne mala'iku sun hi salihan bayi. Wannan a cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawa, a su wannan magana ta fi ƙarfi cewa sun hi mala'iku, amma sauran salihai yanzu ake magana a san ajin da muke. Ya ce to farkon tashi mala'ikun nan sun fi, domin ga irin ibadar suke tukuru wadda ba mu iya ja da su, amma ƙarshen al'amari muminai salihai sun yi mala'iku, domin ƙarshe mala'iku Allah bai shirya musu wani wurin zaman da za su je su ci ladar ibadarsu ba. Ƙarshe ma zama suke tare da muminai cikin gidajen aljanna, suna shiga suna musu sallama. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim
يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Saboda haka su ba a shirya musu wata aljanna ba, ce fi ma na'alam, cikin abin da Allah ya sanar da mu tsakanin Qur'ani da hadisi ba a samu wani dalili da ya ce ga gidan da aka tanadar mu mala'iku a ƙarshe inda za su koma su ci ladan aikinsu ba. Amma mutane fa, duk wanda ya aikata aiki mai kyau nan duniya zai samu natsuwa, zai je lahira shiga aljanna. To ina aljannan mala'iku? A'a, suna shiga aljanna dan su ƙara daɗaɗa wa mu'minai rai. Kenan kaga sun koma masu hidima, masu nishaɗantar da 'yan aljanna mu'minai. Walaƙad karramna bani adam fa, kaga ta shiga sosai. Wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Don haka a haka ne aka ƙare cewa lalle ga yadda abin yake. Wannan ra'ayi kuma wannan fahimta tana da ƙarfi sosai, ya zan kowa an bashi nashi kaso. Muna fata Allah taimake mu. A ƙarshe malami ya ce to wannan matsala gaskiya ba matsala ce yadda ya kamata a ɓata mata lokaci a ta gardama tsakaninta ba. Wannan ya ce mala'iku sun hi, wannan ya ce bayan Allah salihai sun hi. Ba abin da za ta ƙara maka, kame da hankali ka gyara kanka, kai ka zama salihin tukuna, ko ba haka ba? In ka zama salihin aka je can duk wanda hi Allah zai bayyana muna. Allah ya saya mu, Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Na'am. To Allah ya taimake mu. Ana nuna kuma lokaci yayi, insha Allah za mu kwana nan. Wannan bayanin za ka same shi cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah inda ya ansa wannan tambaya, ko shi kuma Ibn Al-Qayyim cikin littafin sa Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, shi kuma Sheikh Salih Usaimin a cikin Fatawa Nurun ala Darb nashi. Muna fatan Allah ya samu dace, ya muna muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Umar Sani Adarawa Kwantagora kenan. Tare ma Awal Adam Kawar Sani suka jagorance mu ga abin da muka saurara cikin awa guda. Allah ya sanya alkhairi da albarka. Yan uwa jama'ar musulmi, kwanakin wannan wata na Ramadana suna tafiya, kuma ga mu cikin kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana. Har yanzu fafutukar biɗan Lailatul Qadar tana nan, 10 ma kuma yau sun kai tsakiya. Muna da 25 a wannan yini.
To muna fata Allah ya sa mu dace. To muna sanar da jama'a cewa insha Allahu, in Allah ya mai yawancin rai, karatu da za a yi gobe shine na rufewa insha Allahu, wato 26 ga watan Ramadan. Muna fata Allah ya kai rayuwarmu. Ina amfani da wannan dama in gayyato babban limami masallacin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Imam Usman Muhammad da Bagen Ardo zai rufe da addu'a. Kafin nan akwai wani dan uwa wanda ya aika gudunmawar kuɗi naira 3,000 a jefa ga ayyuka na hidimomin marayu. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, Allah shiga ta mala.
Jama'a mai salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah, wannan haɗuwa ta mu Allah ƙara mata albarka. Muna roƙonka ya Allah, waɗannan ibadodi da mun kai tun daga farkon wannan watan zakkuwa yau da ma waɗanda za mu yi nan gaba, Allah ka karɓa mana, ka tausaya mana, ka karɓa mana, ka sa mana a cikin mizani. Muna roƙonka ya Allah, bayan ka marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Bayan ka marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ciwo bawa na cikin bayinka, Allah ka kori ciwon na a cikin jikunkunan bayinka. Muna roƙonka ya Allah, wannan ka jarrabe rashin lafiya Allah ka sa ya ta zama kafara gare su. Muna roƙonka ya Allah, marigayen mu Allah ka ji kansu da rahama. Ya Allah ka sanya aljanna firdausi a makomarsu. Muna roƙonka ya Allah, mu da ke da lafiya Allah ka sa ta amfane mu. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke kawo sarakoki domin a taimaki marayu, ‘ya'yan bayan ka da sun koma gare ka, Allah ka linka musu abin da sun ka ciyar. Allah ka sa musu a cikin mizani. Allah ka sanya aljanna firdausi a makomar mu gaba ɗaya. Allah ramman mu hafizul Qur'an wanda yake fama da jin jiki, kamar ina isuwa ina jin ana ambatawa, kuma shekarun jama'a ambata, Allah ka ba shi lafiya. Ba sai ambata ciwon ba malam. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Dukkanin marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka taimake mu ka sa mu gama lafiya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.